Wannan hikima ta ban ruwa da salula ita ce wadda take ba da damar kowane manomi ya yi ban ruwan shi da salular shi duk inda yake a faɗin duniya. Yana gida, yana kasuwa, yana cikin balaguro, yana iya halba ruwan shi duk inda yake so a gonar shi. Tana ba shi dama kuma ya san yanayin da yake ciki a gonar shi, kan musamman ma damshi da lema da take gurin da zahin rana da yadda shibka shi take, paske akwai kamara su ma suna ganin yadda shibka shi take nisawa, take tashi. Don duka wannan abubuwan yana ba da dama manomi ya mallake shi ba sai yana gurin noman ba. Tele irrigation. Bayan tele irrigation ta ban ruwa da salula, kuma sai muka haɗa ta da wasu abubuwa kamar ba da taki, biofertilizant, duka aka haɗa ta, kuma sai aka yi babban girgam wanda ake kira gandun zamani, wanda duka ake haɗa na'urorin a bisan shi. Wannan manhaja mu ne muka ƙirƙiro ta tun 2011, kuma mu ne muka haɗa ta, muka zo muka yi testing ɗinta a gonaki, muka gani tana yi. Kuma ƙungiya ta Afirka mai ba da brevet patent ta ba mu brevet bisa kanta. Tana ba shi damar ya rage ɓannan ruwa, ya samu damar zuwa ya yi wani aiki ba da ban ruwa ba, kamar ba sai ya tsaya yana ban ruwa ba. Kamar yadda kuka sani, ban ruwa ita ce take ɗaukar mishi babban lokaci, bai samun dama ya je ya ƙara hilin shi ya nome, ko ya je ya tallata kayan shi a kasuwa, ko kuma ya je ya samu horo. To da wannan husa'a ta ban ruwa da salula tana ba shi damar ya yi duka wannan ayyukan. Ni karatuna na na'ura ne, shine informatique. Mai amma kamar yadda kuka sani, informatique kamar development de solution, shi daman dan ya gyara masana'anta ce ta kowa da kowa. To ni he na zaɓi in gyara masana'anta ta noma da kiwo. Magana dai ta ƙarshe ita ce babba ta yara su rungumi noma. Shine guri wanda ya isa kowa. Nijar tana da hili, tana da hili sosai, tana da ruwa a ƙasa da saman ƙasa. Don kenan kawai matasa su bar cewa babu aiki. Akwai aiki mai salama, a gama ƙarhi da ƙarhe, kowa ya samu gurin da zai here ya yi aikin noma. Za mu huta daga cikin wannan ƙarni da muke ciki na rashin abinci, kuma da za mu samu arziki sosai, yaran mu su samu arziki, kowa ya samu aikin yi.